Ashe kaga in ana ɓanna a gari ko a ƙasa, kuma waɗanda a cikin garin nan waɗanda ba su ɓannan, to su mi a wajibi gare su? Ba su kame bakinsu ba, ba su kame hannunsu ba. A'a, su yi abin da suka iyawa wajen hana ɓannan nan. Masu hannu kamar sarakuna da shugabanni, kamar gwamnoni, kamar shugabannin ƙasaisai, masu mulki, su su sa hannunsu su hana ɓannan. Su ko masu bakuna irin musu ko su sa bakunansu su faɗi. Amma wallahi in duk an ka ƙyale masu hannuwa ba su sa hannuwansu ba sun ka hana ɓannan ba, masu bakuna da magana da baki ba su yi magana da bakunansu ba don a hana ɓannan ba, to in musiba ta zo za ta game kowa da kowa, halaka za a yi gaba. Don haka ne kuka jin muna kira. Kun ga mi a ƙoli shugaban ƙasa, mun yi mai wa'azi ko ba mu yi mishi ba? Mun yi ma shugaban ƙasa wa'azi. Ai ba daidai ba ne a ce yanzu mu da muka tafi muka shanye iyalinmu ga rana, da mu da matanmu muka bi layi mu jefa ƙuri'a. Yini aka zo aka jefa ƙuri'a aka yi nasara, kuma a ce yanzu rayukan gana mu su zanga banza ba, su zanga banza. Kuma ba a yi mana adalci ba. Koko shugaban ƙasa yana zaton da cewa mu zo mu jefa ƙuri'a ya zama shugaban ƙasa ya ba kai ne security, masu tsaro ne, a tsare shi, a tsare lafiyar shi, a tsare iyalin shi, a tsare kowa nashi, ya ci ganda ta lahiya lau, muku mu ci wahala. Ya ci ganda ta lahiya lau, muku aka kashe mu. Wallahi ba don haka muka zaɓe ka ba. Saboda haka ka yi tsaye kai muna aiki, ka yi tsaye yadda muka zo muka ba da lokacinmu muka zaɓe ka, kai ko ka yi tsaye kai muna aiki, ka ba da amana, ka ba da amana da aka aza maka. Rayukan mutane fa amana ta ga shugaba. Mun sha karanta hadisai, kullukum mas'ulun wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Ai Imamu an ka fara faɗi. Wa Imamu yanzu a Najeriya? Jama'a, wane ne Imamu Najeriya wanda ake tambaya? Eh? Tinubu, ba sarkin musulmi ba. Tinubu shi adda tunƙa da walwala, shi wuƙa da nama suke hannun shi. Jami'an tsaro, soja, DSS, 'yan sanda, su wane ne, duk jami'an tsaro ƙarƙashi ne suke. Ashe wane ne mas'ulu game da matsalar mutanen Najeriya? Tinubu shine mas'ul. Kuma wallahi radda Allah zai tambaye ka, babu mai tafinta. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bain Allahi tarjuman, fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddama, wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddama, wa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa an-nara tulqa wajhihi. Ai lokacin nan muna ina? Allah zai tsare kai maka tambaya, komai sai ya tambaye ka, kuma babu tafinta, babu wanda zai fassara maka. Kana jin maganar da Allah kai, shi ma Allah dama ya san magana kai, kana jin magana ta Allah. Maganar da Allah zai maka kana jin da. Ko yarbanci kakai ko inyamuranci kakai, ba sai an yi ma tafinta ba. Allah kana jin magana. In ya tambaye ka, ba sai wani ya ce Allah na tambaye ka kaza ba. In ya tambaye ka kaza, wani ya ce Allah na tambaye ka, a'a, ba tafinta. Kai ka jin magana Allah da kanka. Don mai tafinta yana iya canza ma'ana in akwai son rai tare da shi. Don haka ba a yadda a sa wani mai tafinta ba. Allah shi ya yadda ya yi magana da kowa na ji. Duk yaren da kaka amfani da ciko, Allah zai magana da kake ji, kuma sai ka kare kanka. Lokacin nan mutum zai duba dama bai ganin komai ba yake ci ba, zai komo hagu ya duba bai ganin komai sai yake ci, zai koma da bagare shi ya duba gaba gare shi bai ganin komai in ba wuta ba, dabra da huska shi. Yau mu mutanen Najeriya ba mu da buƙatar komi ga shugabanni illa su samun mana tsaro. Jama'a, haka ne ko ba haka ba?
Akwai wani abu wanda muke da buƙata ga shugabannin Najeriya bayan samun muna da tsaro? Akwai shi? Abinci ba su iya ciyar da mu, Allah ke ciyar da mu. A bar mu mu nemi abinmu, mu yi nomanmu, mu yi kasuwancinmu, mu yi kiwonmu. Su dai abin da a aiki babba da muka son su yi mana, su saban mana da tsaro. Mu ko koyaushe idan ya zama haka nan, mu ko mu yi tsaye mu zaɓe su don su tabbata, don mulkin su ya tabbata. Mu ko a kare mana lahiyar mu, a kare mana jinainan mu, a kare mana dukiyoyin mu. Mu abin da muke da buƙata kenan gare su. Sata, kowa ya sata ta, don ba a hana shugaba ga sata. Yi satarka, amma dai mu tsare muna rayukanmu da lahiyar mu. Sata yi abika, ba mai hana ka sata. Tunda mun san ba Abubakar Siddiq kake ko Umar bin Khattab ba, kuma mun san kai ba manzon Allah ba ne, don haka mun san da cewa kana yi, amma yi abinka, ba ruwanmu da satarka. Mu me muka buƙata? Ka ba mu tsaro, mu mu nema ma kanmu abinci. Ba mu tsaro, mu nema ma kanmu abinci, Allah ya ba mu. Mu ayyukan bukatan mu kenan. Wallahi tun lokacin da muka zo muka yi zaɓe, an sani ban mu taɓa neman wata buƙata ga gwamnati ba ko ta 'yar biyar. Don haka yi shugabancinka, mu ko saman muna da tsaro, iyakan bukatan mu kenan. In ko ba a yi haka ba, to wallahi tabbas abin da za mu cewa, to ba ka yi abin da muka zaɓe ka akan shi ba. To Allah ya aika manzon Allah don rahama ga talikai, kuma ya kira mutane zuwa ga tauhidi, ɗayanta Allah ubangijin talikai da bauta. Annabi ya kira zuwa ga tauhidi ko bai ba? Don kira zuwa ga tauhidi, har da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yadda a yadda shi ga fili ba. Qatala Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida yuhadhdhiru ma fa'alu ko yuhadhdhiru ma sana'u. Eh, walau la zalika, Aisha tace walau la zalika la ubriza qabruhu sallallahu alaihi wasallam. Ba dan tsoron a riki kabarin annabi masallaci ana bauta mishi ba, da an bayyanar da kabarin annabi ga hili can Baqi'a, inda kaburan sahabban annabi suke, da an kai annabi can. Amma tsoron guluwi da hurci iyaka ga kabarin annabi, kuma da addu'ar da annabi yayi, Allah ya karɓa: Allahumma la taj'al qabri wasana yu'bad. Allah ga sa kabari na ya zan gunki wanda ake bauta ma. Allah ya karɓi wannan addu'ar. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake cewa fa ajaba rabbul alamin du'aahu fa ahadahu bi salasatil judrani. Allah ya karɓi ainihin addu'ar manzon Allah, ya zagaye kabarin manzon Allah da katangin ne guda uku. Duk yadda kaka son kai shirka, baka iya kai ga kabarin annabi. Ko tsayawa kai wurin ma, baka je ganin kabarin yanzu gaba ɗaya. Duk yadda kai dubila, ba ka ganin kabarin annabi. In ma ka tsaya daura da wurin kuma, akwai askarawa masu tsaron aƙida waɗanda za su kore kai gaba gaba. In ka tsaya, don a an ta mushrik, ya ce awo, daga Sakkwato. Halin mushriki daga, ya ce awo, kuma daga Sakkwato. Wato kaga yadda bai san la ilaha illallah ba, haka wai bai san an ce anta mushrikun ya ke nufi ba. Kun san abin da ya kawo mu mushrikai waɗanda annan suna la ilaha illallah? Kun san abin da ya sa su haɗinta? Abin da ya sa su haɗinta jahilci. Wai ita la ilaha illallah ɗin, abin da ya kai su gare ta jahilci. Kun san abin da ya sa ni ce haka nan? Ai Abu Jahal da ya fi su ilimi, da sauran mushrikan Makka da sun yi su ilimi, in an ka ce musu la ilaha illallah, qalu aj'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Mamaki suka, yanzu an maida duk alloli abu guda, a ce dai la ilaha illallah. Su kan ba su yadda su waɗi ko misa ba su yadda da waɗi, don suna da ilimi, sun san ma'anar la ilaha illallah. Sun san da sun ce la ilaha illallah, babu bauta, babu sauran bautar gumaka, babu sauran bautar wani kabari, Lata da Uzza da Manata, to babu sauran bautar da sun ce la ilaha illallah. Don haka suna tsoron su yi tunƙa da walwala su ce la ilaha illallah kuma a suna kira Lata da Uzza. Don haka ba su yadda su faɗa ba.
Amma su jahilci ya kai su ga cewa la ilaha illallah. Waɗanga mushrikai na yau, sanin ta ba su yi ba, ba su santa ba ne. Inda sun santa da ba su faɗi ba. Ai su Abu Jahal hana ma Abu Ɗalibi sun kai, manzon Allah yana kiran shi, yana lallashin shi, amma qul la ilaha illallah kalimatan haju laka biha indallah. Ka ce ammi, ka ce la ilaha illallah, kalmar da zan yi amfani da ita wurin Allah, in kan hujja da ita wurin Allah cewa ka mutu musulmi. Amma me Abu Jahal ya ce? A targhabu an millati Abdul Muttalib? Yanzu kai kana kin addinin Abdul Muttalib. Ashe ya san la ilaha illallah barin addinin Abdul Muttalib ne, addinin bauta ma gumaka. Ashe kaga su san ma'anar, su ko waɗanda jahilci ɗaya kai su ba su ce la ilaha illallah. Inda sun santa kuma suka san ba su biyarta, da ba su ce ba. Amma kaga kullum la ilaha illallah, la ilaha illallah, bai sa abin da yake faɗi ba. Ba bambanci da kukan jaki, ta qulu la ilaha illallah lam tadri ma taqulu ahu ahu. Kullum la ilaha illallah, amma baka san me kake faɗi ba. Ai ban sa abin da suka cewa ba ne. Wallahi inda sun san da, wallahi ba su cewa. Fassarar da sun ka bata ita ta hana musu hayanta ma'anar. Ah, to ni yanzu in nace Shehu Usmanu ni tuntube, ai na san Shehu Usmanu bai kashewa, bai rayarwa, bai azurtawa, ba ya kaga komai na halitta. Wai kaga fassarar da sun ka ba la ilaha illallah, la khaliqa illallah, babu mai halitta in ba Allah ba. To ita fassara ta, kaga ba su gane kalimar ba, shi yasa suka zo suna saba mata, suna la ilaha illallah amma kuma suna bauta ma wani Allah. To inda har sun san ma'anarta, ai ko haɗin ta ba su yi, in sun san ba za su yarda da ma'anar ba. To ba su sani ba, jahili bai sani ba, haya ga ɗaya kai a ja yara ana ta ɓata musu lokaci, maimakon a bar su je su yi karatu su gane addini, sai dai a ja su sai a yi ta rawa da su. Ba yanzu watan yan rawa, yan maulidi, yan rawa, ba watan yayi kusa ba, ba wanga watan safar ba ne, daggare sai watan mahaukata, watan yan hauka, watan marasa hujja, watan waɗanda an kai kira suka yi kunnen shagu, an kai kira su zo a yi magana da su sun ka kiya, suna cewa animshu wasbiru ala alihatikum. In an ce maulidi bid'a na, zai ce kai ku tai ku yi hankuri da abin. Wato an san babu hujja kenan. Ba dai tun da muka tashi mun isko ana yi ba. Animshu wasbiru ala alihatikum, ku daure ku zan miƙe kunnen ku in kun ji suna magana, don ku saurare su. Abinda manyan manyan mushrikai suke ce ma yan bid'a irin su kenan, ire-iren su, yaran su, yan bid'a, duk ku saurara. Ba su so su saurara. To kun ga babban abin da annabi ya kira zuwa gare shi ga da'awar shi shine tauhidi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, tare da ma'anarta, tare da abin da take hukuntawa. To su ba su san ma'anar ba, bale su yi aiki bi muqtadaha, al ilmu bi ma'ana wal amalu bi muqtadaha, sanin abin da ta kunsa kuma da aiki da abin da ta karantarwa. To abin da ma ta kunsan ba sani ba, balai har ai aiki da abin da take karantarwa. Illa dai la ilaha illallah ta tsurara ake faɗi,